Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci, yanzu ko za mu ci gaba. Kuɗi masu waye damko a hannun sai miƙa musu. Da sauri mama ta sa hannu ta karɓa tana faɗa, a ranka ya daɗe, kuma har da ƙarin wata wahalar haka, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, ya sa a gama da duniya lafiya, mun gode ƙwarai, mun gode, Allah ya raya zuri'a, ya yi musu albarka. Miƙewa ya zai tafi, mama ta miƙe da sauri ita ma tana ƙara kwarara masa godiya. A hankali ya zura takalminsa da tun da ya zauna mama take gyara mai zamansu. Ta matsar mai da su daidai gurin ƙafarsa ta yanda zai zira cikin sauƙi. Miƙe Faɗuwa ta ita ma cikin rawar jiki ta rufa masa baya. Mama kuwa sai da ta rako sa har cikin zaure sannan suka juya ta koma cikin gidan da tsananin farin ciki, su kuma suka fita shi da Faɗuwa. Jiki na rawa mama ta zauna ta miƙe ƙafafu bayan ta zuba kuɗin da ke gabanta ta hau ƙirga. Bangaren Faɗuwa kuwa ko da suka ƙarasa gurin motarsa bai wani tsaya dogon zance da ita ba, ya buɗe mota ya shiga ya zauna, kana ya buɗe mata ɗayan gefen ita ma ta shiga. Ba tare da wani tunanin komai ba kuwa ta zagaya ta shige tana jin tamkar ta taka rawa saboda murna. Juyawa ya ɗan kalli fuskarta da har lokacin take ɗauke da fara. Kafin a hankali ya kamo hannunta ya riƙe a nasa, wanda kamar dama Faɗuwa jira take yi ya riƙe hannun nata, ta ƙara matsawa jikinsa sosai ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Dan murmushi yayi tare da ƙara damƙe hannunta a nasa kafin kamar daga sama ta ji muryarsa yana faɗin, "Baby, ina matuƙar son ki, ina ƙaunarki, za ki aure ni?" Ya faɗa cikin wani irin salo da shi ne kaɗai ya san ma'anar abinsa. Zaro idanu Faɗuwa ta yi cike da tsantsar mamaki da kaɗuwa take faɗin, "Why not, ranka ya daɗe, me zai hana ni aurenka?" Ta faɗa kai tsaye tana tsare shi da manyan idanuwanta waɗanda ke cike da tsantsar farin ciki da jin daɗi. Numfashi ya ja a hankali kafin ya zame hannun nasa a nata yana faɗin, "Okay, ba matsala, ni zan wuce, ki bani lambar wayarki zan kira ki sai mu ƙara shi maganar a waya." Jinjina masa kai ta yi cike da farin ciki tana washe baki kafin ta ga ya buɗe wani guri cikin motar ya ɗauko kuɗi sabbi dal rafa guda ya miƙa mata ya ce, "Gashi ki siyi kati da kayan kwalliya, kafin in ya so daga baya sai na miki oda wasu daga Dubai." Karɓa ta yi tana masa godiya tamkar za ta zube ƙasa don farin ciki. Fitowa ta yi daga motar ta nufi cikin gida yayin da shi kuma ya ja motar ya bar unguwa. Da ihun murna ta shigo gidan, mama da su Ilham suna zaune har lokacin a tsakar gida, mama na ta lissafin kuɗi. Murmushi kawai Faɗuwa ta yi ta zauna tana duban Ilham da ita ma ɗin ta tsare ta da idanu tana kallon ta. Kwabe fuska Faɗuwa ta yi ta taɓe baki kafin ta juya ta miƙa wa mama kuɗin da ke hannunta tana hararar Ilham da ta tsare ta da ido tana faɗin, "Kinga inda ake harka arziki ko Ilham, amma kullum ki damu mutane da zancen in koma gidan Abdulaziz, in koma gidan Abdulaziz, kin bi kin damu mutane da zancensa saboda baki san ɗumbin alkhairin da ke kira na ba, kike so ki ƙara tura ni gurin tsiya. Sai ka ce wata uwar abin da na tsinta a auren nasa da har kike mun sha'awar koma in ci gaba da zama da shi, shegiya mai bakin halin tsiya da munafunci. To kin ga dai harka arziki yau ɗin nan daga gani na mutum ya biyo ni har gida, jiba abin alkhairin da ya yi mana ni da ku. Amma sai ki ta damun mutane da maganar wani banza can wai shi Abdulaziz, sai ka ce kanin uwarki ko na ubanki." Ta ƙarashe maganar azafafa tana watsa mata. Kawai da kai kawai Ilham ta yi ba tare da kuma ta tanka mata ba, ta miƙe tsaye ta zuga takalminta ta wuce ɗaki tana mai tsananin takaici da bakin cikin halin kwaɗayi da son abin duniya irin na mahaifiyar tasu da kuma yayansu. Ita kuwa mama ko bi ta kansu ma bata yi ba, tana can gurin hidimar lissafin kuɗi da Faɗuwa ta shigo da su. Zaro idanu ta yi tare da kama hanci lokaci ɗaya ta saki guda kafin kuma cike da tsananin farin ciki ta ce, "Kan uban nan kai. Kin ji inda ake harka arziki ba ta tsiya ba, lallai yau mun yi gamo da katar," ta faɗa lokaci ɗaya tana barbaje kuɗin a gabanta tana kallo. Ganin yadda kuɗin suka yi wani ca a gabanta ne yasa ta ƙara zaro idanu waje ta ce, "Kin ga tsabar kuɗi don Allah, kin ga irin wannan abin arziki, wuri na guga wuri, naira na gugan naira, har naira 100,000 cif, ga kuma wanda ya bani 50,000, sai wanda ya ba wa su Amatu su ma 20,000, 170,000 fa kenan a daren nan kawai. Kai, amma wannan mutumi ya yi wallahi ba ƙarya," ta faɗa cikin fara'a da tsananin farin ciki tana washe baki.
Tashi a mata ta yi ita ma ta bar gurin tana mai musu addu'a da fatan shari'a a zuciyarta ta wuce ɗakinsu. Su ko su mama da Faɗuwa ko a jikinsu babu wanda ya bi ta kansu, haka suka yi ta murnar kuɗinsu suna jin daɗi kafin daga bisani mama da ta ga lokacin dawowar Abba gida yayi ta tattare kuɗin ta shiga da su ɗakinta ta je ta ɓoye a cikin kayanta, sannan ta dawo suka ci gaba da tattauna akan sabon saurayin na Faɗuwa. Washe gari da misalin ƙarfe 4 daidai na yamma, zaune yake a tsareren falon da ke cikin gidan Abba yana latsa tsadaddiyar wayarsa ƙira iPhone 12 Pro Max. Sanye yake da wata tsadaddiyar shadda mai kyau da yarari kalar ruwan toka, sai rufaffen takalmin kafarsa da ya kasance baki wuluk da shi, haka hular kansa zannabukar mai zanen baki a jiki ita ma, sai kyakkyawan haɗaɗɗen agogon bakin fata da ke ɗaure a hannunsa na kamfanin Radu. Sosai shigar ta yi masa bala'in kyau, don shi karan kansa da ya gama shiryawa kafin ya fito sai da ya kai dubansa ga madubi ya ɗan murmusa, domin shi a karan kansa sai da ya yaba da tsantsar kyau na musamman da ya ga shigar ta yi masa. Sannan ga wani irin masifaffen kamshi na musamman da daɗin shaƙa da yake fitarwa a jikinsa. Lallausan sajen nasa kuwa ya kwanta lub-lub sai ya ƙara fito da ainihin kyan fuskarsa da zallar haiba da kwarjinin da yake da shi. Sai sheƙi yake kamar wani sabon ango. A hankali ya gyara zaman hular da ke kansa. Yana duban agogon da ke hannunsa kafin ya saki tsaki lokaci ɗaya yana miƙewa tsaye da wayarsa riƙe a hannunsa ya ce kai, ya sa kai ya fice daga falon. Direct sashin Fahad da ke wani ɓangare daban a cikin gidan ya nufa cikin takunsa na isassun maza masu ji da kansu. Da sassarfa ya karasa karamar ƙofar gate din gidan ya tsaya yana dan kwankwasawa, jin shiru ba a buɗe ba ne ya sa ya tura ƙofar a hankali ya shiga. Kai tsaye yana kare wa dan madaidaicin ƙaramin filin tsakar gidan da aka ƙawata shi da shuke-shuken furanni masu kamshi da ɗaukar idanu. Yana isa daidai jikin ƙofar da za ta sada shi da shiga falon gidan ne kuma ya fara jiyo dariyar Fahad ɗin daga can cikin falon yana faɗin, "Please, please baby, ki haƙuri, ba zan daɗe ba, yanzu nan zan dawo, kin ji?" Kansa ya ɗan girgiza tare da lumshe idanuwansa kafin kuma a hankali ya sa hannu ya fara ƙwanƙwasa ƙofar falon. Buɗe ƙofar falon da Fahad ɗin ya yi ne ya sa ya tamke fuska yana hararar shi kafin ya juya yana faɗin, "Idan ka fasa zuwa ne ai da tun wani sai ka sanar da ni, ni wace abuna, amma saboda ka mai da ni ɗan iska shine zaka wani shanya ni ka bar ni ina ta zaman jiran ka. Kai ka zo kana wani rashe rashe ka miƙe ƙafafu ka bar ni a can ina ta kiran ka ma baka ɗauka," ya faɗa da alamun gajiya da zaman jiran nasa da ya yi. A karkace Fahad ya kalle shi kafin ya ce, "Ka san abinka da mai iyali, wallahi hana ni fita ta yi. Sai da na lallashe ta na lallaba ta tukunna. Kuma lokacin da kake kira ina kallon kiran naka, amma ba ni da lokacin ɗagawa ne saboda ina kan lallashin iyalina," ya faɗa cike da tsokana yana ɗaga masa gira. Sakin baki ga lala kawai Abdulaziz yana kallon shi kafin ya kaɗa kai ya juya ba tare da ya tanka mai ba ya kama hanyar ficewa daga gidan, saboda ya san halin Fahad, idan ya biye masa yanzu nan zai fara terere yana mai borin kunya, guye masa gorin ba shi da mata, don haka ya bar shi da ya kula da tashi matar, tunda shi yanzu goro ne ba shi da wadda zai lallaba ko ta lallaba shi. Shi ko Fahad ganin ya fice ne bai ce masa komai ba yasa ya bi bayansa da sauri yana ƙoƙarin danne dariyarsa da ke taso masa. Wanda ya ƙara so ya iske shi har ya buɗe mota ya shiga ya zauna yana ƙoƙarin tada motar, da gudu ya ƙarasa ya buɗe ɗayan ɓangaren ya shiga ya zauna. Ko gama rufe ƙofar bai yi ba Abdulaziz ɗin ya ja motar da gudu ya tunkari gate. Zaro idanu Fahad ya cike da tsoro yana faɗa, "Aboki, me haka kuma kake yi wai?" Ya faɗa da mamaki yana kallon sa. Hararsa Abdulaziz ɗin yayi kafin ya ce, "Sauka ka hauta ka motar sai mu haɗe a can tunda ka san gidan," ya faɗa tare da taka motar a guje bayan mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga cikin gidan. Kallon sa Fahad ya kafin ya ce, "Wai me haka ne dan Allah? Duk wannan fushin naka da kake ta yi wai na magani da menene? Daga faɗar gaskiya kawai sai ka bi ka zama wani iri?" Kai tsaye Abdulaziz ya ce, "Mai nima ka jira lokaci ka gani yaro, na kusa in baka mamaki, kai ƙaramin ɗan iska ne sabon shiga." Kallonsa Fahad ya yi kafin ya ce, "Kan uban nan kai ni kake kira da yaro? Ina shirin zama daɗi amma saboda tsabar tsaurin ido irin naka shine kake kira na da yaro?" Ko kallonsa ya Abdulaziz bai yi ba ya ce, "Ka ji da shi dai." Wani kallo Fahad ya watsa mai kafin ya ce, "Goro kawai," ya faɗa cike da jin haushin kiransa da yaron da ya yi. Bai tanga masa baya banza da shi ya ci gaba da tuƙinsa cikin ƙwarewa da haka har suka shiga tsareriyar unguwar ta Nasarawa GRA. Suna isa daidai tangame gate ɗin gidan Alhaji Bello Dankwari.
Abdulaziz ya hon da hanzari mai gadin ya taso ya wangale musu ƙofa cikin nutsuwa ya sako hancin motar cikin gidan kafin a hankali ya ƙarasa inda aka tanada domin ajiye motoci ya faka motar. A kuma daidai lokacin ne direban Alhaji Bello Dangware ya zuba hon a bakin gate ɗin gidan nasa, inda da sauri mai gadin ya tashi ya je ya wangale masa ƙofar gate ɗin kafin a hankali direban ya silalo motar ya shigo cikin gidan. Bayan ya gama daidaita fakin ne kuma mai gadin ya ƙaraso da sauri ya buɗe masa murfin motar, yayin da lokaci ɗaya kuma ya ɗan rissuna yana yi masa barka da dawowa. A hankali ya fito daga cikin motar yana mai kallon motar sa Abdulaziz faki a kusa da tashi, wanda kuma har lokacin suna ciki ba su fito ba. Ganin Alhaji Bello dan ƙwarai ne kuma ya sa Fahad saurin buɗe motar ya fito yana ƙarasowa gabansa ya risina yana gaishe shi. Ganin haka kuma ya sa Abdulaziz buɗe motar shi ma ya fito cikin nutsuwa ya ƙaraso gabansa yana ɗan risinawa yana gaishe da shi da fara'a. Alhaji Bello ɗan ƙwarai ya amsa musu cikin girmamawa, kana kuma cikin tsananin farin ciki da jin daɗin ganin su ya ɗago su a tare yana riƙe da hannayensu suka nufi cikin gidan kai tsaye. A tare dukkaninsu suka shiga cikin falon, yayin da Alhaji Bello ɗan ƙwarai ya sake riƙe hannun Abdulaziz kam a cikin nasa, wanda kuma a zuciyarsa yake jin wani irin tsananin nishaɗi da tsantsar farin ciki marar misaltuwa. Suna ƙarasowa tsakiyar falon. Wala Ummi kira ya shiga yana faɗin, "Ke Khadija, Khadija, ina kike? Fito mun yi baƙi," ya faɗa cikin ɗaga murya ta yadda ita ummin za ta iya jinta. Kasancewa kuma suna cikin kicin ɗin ne da Zara ya sa cikin hanzari suka bar abin da suke yi suka fitowa tare don zuwa babban falon su ga su wane ne. Ummi ce akan gaba, sai Zara da ke biye da ita a baya tana faɗin, "Ko daga ina kuma baƙin nan suka zo da yamma wowo?" ta faɗa cikin ƙagara da son ganin baƙin nasu. Da Fahad ta fara arba zaune a saman kujera yana sakin murmushi kafin kuma idan ta ya sauka kan Abdulaziz da ke zaune shi ma a gefen Fahad ɗin. Hannunsa riƙe da mukullin mota da wayarsa yana kallonta. Tsayawa ta yi cak tana kallonsa kafin ta washe baki lokaci ɗaya take faɗin, "La yaya Abdul, kai ne dama ka san gidanmu? Yaushe ka zo?" Ta jero masa tambayoyin duk a tare cikin matsanancin farin ciki da mamaki. Abdulaziz kuwa da ke zaune fuskarsa ɗauke da tsananin farin ciki da kuma mamakin ganin Zaran da ya a gidan ya sake faɗa da fara'arsa yana kallonta. Still kuma fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Dama nan ne gidanku? Ina antinki?" Gabsa yadda kai Zara ta yi kafin ta ce, "Anti Shatu tana ɗaki yanzu ta haura sama, bari in je in kira ta ta zo ku gaisa," ta faɗa kai tsaye tana juyawa da sauri ta haura sama tana kwaɗawa Shatin kira. Murmushi Abi da Ummi suka saki tare da juyawa suna kallon Zaran da ta ƙarasa haurawa sama da gudu tana kwalawa Shatu kira. Kafin kuwa lokaci ɗaya suka dawo da kallon su kan Abdulaziz, wanda shi ma Zaran ya bi da kallo yana sakin wani lallausan murmushi da ya ƙara wa kyakkyawar fuskar sa haiba. Sake kallon sa Abi yayi cikin fara da ke ɗauke a fuskar sa yana faɗa, "Awa she ka ma san su, gashi na ji tun da ka shigo ma Zara take ambata sunanka." Jinjina mai kai Abdulaziz yayi kana ya buɗe baki kenan zai yi magana daidai lokacin Shatu da Zara suka sauko a tare zuwa cikin falon, yayin da ganin fitowar Shatun kuma ta sa ga baki ɗaya hankali da tunanin Abdulaziz sukutum ya tafi zuwa gare ta, wanda ɓangaren ta ita ma hakan ce ta kasance. Idanunsu ga baki ɗaya suka zuba wa junansu, yayin da lokaci ɗaya Abdulaziz ya ji wani irin abu ya daki zuciyarsa sakamakon kallon kyakkyawar fuskar Shatun da yayi. Wani irin tsananin mamaki ne ya lulluɓe Fahad yayin da ya ga yadda Abdulaziz ya tattara ga baki ɗaya hankalinsa da nutsuwarsa kacokan ya ɗora akan Shatu, wacce ga baki ɗaya ita ma ta shagala da kallonsa lokaci ɗaya tana sakin wata nauyar ɓoyayye ajiyar zuciya. Matsowa kusa da shi Fahad yayi, kana cikin dabara ya zunguri gefen kafaɗarsa yana galla masa harara kafin cikin yin ƙasa-ƙasa da murya ce, "Dalla malam, ka nutsu ka dawo hayyacinka, ka wani saki baki da hanci kamar gaula sai karewa yar mutane kallo kake sai ka ce wani mayi, kai ko kunyar iyayenta ma baka ji ba?" Ya ƙara she maganar lokaci ɗaya yanayi masa wani irin kallo. Wani kallon banza Abdulaziz ya watsa masa. Ya ɗauke kai yana faɗin, "Ina ruwanka da ni? Kai uban me ya kai idan ga kanta da har kasan ina kare mata kallo, in banda tsaba gulma da shegen sa ido irin naka?" ya faɗa tare da haɗe rai yana zabga masa harara. Dariya ce ta so kubcewa Fahad, amma sai bai bari ta fito fili ba, ya yi saurin haɗiye ta kafin ya matsa dab da shi ya ce, "Allah ya huci zuciyarka gwarzon mazaje, angon Hajiya Faduwa," ya faɗa cikin tsokana yana ci gaba da danne dariyarsa. Banza da shi Abdulaziz ya bai tanka masa ba, saboda ya fahimci take-takensa, so yake biya masa saraba abin faɗa a gidan mutane, shi kan ba da shi za a yi wannan abin kunyar ba. Ba zai yadda ya tanka masa ba, ballantana su raba abin faɗa a gaban mutanen da ke falon. Ita kuwa Ummi tuni ta koma kicin da sari domin ta kawo musu abin motsa baki. Ba jimawa kuwa sai gata ta fito riƙe da wani dan madaidaicin faranti ɗauke da juice da ruwan gora mai sanyi. Sai wani plate da ta zubo fruit masu sanyi a kai ta zo ta ajiye a gabansa.
Kallon su Zara da Shatu da suka yi carho-carho a kansu ta yi. Zara sai faman washe baki take kamar wacce aka yi wa bishara da gidan aljanna. Shatu kuwa juyawa ta yi da sauri ta wuce ɗakin ta da hanzari, yayin da zuciyarta kuwa a lokacin take cike da matsanancin mamakin ganinsa a cikin gidansu, wanda kuma hakan ya sa ta manta da yanayin shigar da ke jikinta ta fito a haka, inda take sanye da wasu tausasan riga da wando masu kamar silifin dress marasu kauri sosai. Kayan suka yi masifar bin jikinta, musamman wandon yadda ya bayyana shape ɗinta. Rigar kuma ta bayyana tudun kirjinta. Gaba ɗaya ta sha'afa, ta manta lokacin da Zara ta je ta kira ta ta biyo ta yanda take gashi kanta ko ɗan kwali babu, sai lallausan bakin dogon gashinta da ke ta sheƙi da ya zubo har ƙasan kafaɗarta. Domin ita duk a zatanta ƙarya kawai Zara ta zo ta shimfiɗa mata, ta ce mata wai yaya Abdul ya zo gidansu, shi yasa ta fito da sauri dan ta ga zahiri. Banda suka yi da kallo dukkaninsu har sai da ta ɓace wa ganinsu kafin Abdul Aziz ya iya ɗauke manyan idanuwansa daga kanta. Ita kuwa Zara sai murmushin jin daɗi take saki kamar gonar auduga. Farin ciki ne falaranta. Abi ya kalle su ya ce, Ku saki jikinku sosai. Dan Allah nan ma gidanku ne, ke Zara maza zuba musu lemo su sha," Abi ya faɗa cikin kulawa yana kallon Zara. Da sauri Zara kuwa ta matsa gabansu ta buɗe robar juice ɗin ta soma zuba musu cikin wasu kyawawan kofunan tangaran, ta ajiye kuwa a gabansa kafin ta ɗago tana murmushi ta ce, "Na gode Allah, ashe da gaban za mu ƙara haɗuwa da kai yaya Abdul. Wallahi na ɗauka shikenan ba za mu sake haɗuwa ba tunda kana Kaduna mu kuma muna Kano, ashe ba mu sani ba ma kai ɗan uwanmu ne." Ko Abi ta faɗa kai tsaye tana kallon Abi da ke murmushi yana faɗin, "Dan uwanku ne mana, dama kun san shi ne dan naji tun ɗazun kike ambata sunan shi." Baki ta washe sosai sannan ta ce ma Abi, "Ai shine wannan mai keke napep ɗin da ya taimaka mana a Kaduna kuma da muka dawo har kuka yi waya da shi," ta ƙarasa maganar cikin sigar tambaya tana kallon Abi. Wani irin mamaki ne ya lulluɓe Abi yayin da Ummi kanta da ta kalle shi ta dubi yanayin shigar da ke jikinsa kafin ta ce, "Allah mai girma, ashe ka ce ma ɗan gida ne shi ba ku sani ba." Ummi ta ƙarashe maganar tana ƙara kallon Abdulaziz da ya dukar da kansa yana murmushi. Abi ko gabaki ɗaya farin ciki ya gama cika masa zuciya, ashe kunnuwansa ba su yi masa ƙarya ba. A ranar da ya fara ganin sa a gidan Alhaji Sale Musawa, ya ji muryarsa yake ji kamar ya taɓa jin ta a wani gurin, ashe dai da gaske ne kunnuwansa ba su yi masa ƙarya ba, haka ne lallai Allah da iko yake. Ashe yaron da tun da ya gansa yake jin wani al'amari mai girma a kansa shine ya taɓa taimakon 'ya'yansa, wanda har yake burin duk ranar da ya haɗu da shi sai ya yi masa kyakkyawan alkhairi domin ya nuna masa tsantsar jin daɗinsa akan irin taimakon da ya yi wa 'ya'yansa. Dagowa Abi ya cikin tsananin farin ciki da jin daɗi yake kallon Abdulaziz kafin ya ce, "Na ji daɗin ganin ka sosai Abdulaziz, dama ina roƙon Allah kan ya sake haɗa ni da kai, ashe ban sani ba ma kai ɗana ne, lallai kai mutumin arziki ne, babu abin da zan ce da kai kuma sai dai godiya da fatan alkhairi. Allah ya gafarta wa mahaifinka ya sa kuma ka rabu da mahaifiyarka lafiya." Da amin duka falon suka amsa. Kana daga haka kuma Abi ya hau bawa Ummi labarin Alhaji Nasir Arabi mahaifin Abdulaziz da irin taimakon da yi masa lokacin da yana raye. Nan take kuwa Ummi ta shiga kwararo masa addu'a da fatan alkhairi tana faɗin, "Ashe ma kai ɗan gida ne, lallai Allah da hikima yake, aiko mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka maka da alkhairi ya sa ka gama lafiya." Amsawa suka yi da amin dukkaninsu. Kana kuma daga haka Ummi ta miƙe ta koma kicin don sauke miyar stew ɗin da ta ɗora, wanda kuma daidai lokacin aka soma kiraye-kirayen sallar magariba masallatan cikin unguwar suka ɗau. Shatu kuwa tun da ta baro falon take jin zuciyarta na tsananta bugawa, wanda duk taku ɗaya idan ta yi sai gabanta ya faɗi. Hakan ne ya kuma sa tana shiga ɗakin kai tsaye ta faɗa saman lafiyayyen gadon da ya sha shimfiɗa da wani uban sun haɗaɗɗen zanin gado na alfarma. Ta kwanta rubda ciki lokaci ɗaya tana mai dafa saitin zuciyarta da take jin tana ƙara tsananta bugawa tamkar za ta fasa ƙirjinta. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin